Da ya shiga ƙasar Saudiya da ita za ta kama shi. To ƙasar Saudiya ta hana littafin da wani hujja? A ilmance akwai? Eh, to ku karanta hujjojin. Littafi ne na samar da ta'addanci. Kuma ba ku yadda a je a sa muku bom a tada ku a kashe mutane ba. Sai da Qutb ya yadda jihadul hujumi, a je a sa bom a wuri ka tafi kawai ka jira ya tarwatsa kowa da kowa. Har mutanen shi kaman wane, Yusuf al-Qaradawi ya ce shi ma bai yarda da hanyar Sayyid Qutb ba. Idan Yusuf al-Qaradawi dan Ikwan bai yarda da harkar Sayyid Qutb ba, dan Ikwan, sai kai salafi zaka je ka yarda da harkar Sayyid Qutb don kana dan muntada? Yan muntada sun yarda da shi. A wa'azuzzukan su kullum Sayyid Qutb muke ji, Sayyid Qutb, Sayyid Qutb, Sayyid Qutb. Alhamdulillah da da'awar sunna. Wani limami ne Ahmad, Malam Ahmad, yana America yanzu haka. Asali ɗan Gane ne, amma Hausawa ne na nan suka tafi can shekarar tun kakanni. Na haka shi bai ma taɓa zuwa nan ba, bai san nan ba, shi ɗan Gane ne kawai, amma yana limanci a nan. Na ce wata ran zai mana muhadara daga nan insha Allah ta Telelink. Muna nan muna sauraro. Ka ji Bahaushe ɗan uwanka mai Hausa raɗau yana Amerika, limami ne salafi, ɗan wata ƙasa kuma Ghana. Ka ji ƙadiyar da muke ta faɗin nan shi zai faɗa maka. Alhamdulillah. Yake gaya mun wani mutum a nan Najeriya da ya suna shi cewa salafi ne, har unguwar Rimi ya zo ya yi wasu batsatsale da sunan wai salafiya. Ya je ya ce da Allah shi ya ji wasu kalmomin shi da mulahazat, da Allah in gaya mishi kada in ɓoye komai. Salafi ne wannan mutum. Ya ce mal mas'ula anha, kai ba ka ji ba da kunnanka? Na ce to tsakanin da Allah mai kaji yana faɗi? A na ji duk magana Sayyid Qutb, shahid Sayyid. Na ce to kai salafi ya taɓa wannan? Shikenan ya rufe magana ya ce ai shikenan, dama wai so yake ya ji tabbaci daga ɗan ƙasar wanda ya san shi. Na ce abin da ka ji shi ka ji, ma ka zabal fu'adu ma haka nan abin yake. Kaga da'awar salafiya iri ɗaya ce a Najeriya ko a Saudiya ko a Amerika ne ko a Ingila ne ko a Ghana ko ma a ina ko a Yaman, da'awar salafiya ɗaya ce, kalmar su ɗaya ce. A Facebook ka gan shi ko a WhatsApp ka gan shi ko a ina ka gan shi, salafi salafi ne. Waki ce wai kai baka gane wani ba, kaman salafi kan ba salafin ba, kai ma ka san ba shi ba ne, ba shi din ba ne. Kama da wane mata wane, akwai babbanci. Don haka yana da kyau mu fahimci wani abu. Yanzu ko da yake ni na cika zance, ga yan uwa sun zo, zan so in ba su dama, sai dai ba sa gane yaran mu. Zan ba su dama su yi magana. Za ku samu in sun yadda za su yi magana abu ɗaya da muke, ni ban taɓa ganin su ba sai tun wancan zuwan da suka yi, ba ma haɗu ba. Amma ina tabbatar muku abin da muke kai shi suke kai da izinin Allah. Ko kun tattauna da su? To waye koya musu? Malam Kabiru? Ni mamaki da ke ana cewa Malam Kabiru, Malam Kabiru. Waye ne Malam Kabiru? Da a haife shi da kar a haifi Malam Kabiru, da awar salafiya tana nan kuma sai ta ci gadonka ko ba ka so, da izinin Allah. Ka jira lokaci na zuwa kawai.
Akwai sai tambaya ɗaya da suka yi da wannan sanar kun haɗu da Sheikh Muqbil?
Na ban ji ba.
Cewa kun haɗu da Sheikh Muqbil?
A'a, ban haɗu da Sheikh Muqbil ba, sai dai da ɗaliban shi. Ya rasu da shekara 2 kafin na isa. Na haɗu da ɗaliban shi ne. Sheikh Muqbil na dai riski da'awar na da rai, tana da ƙarfi da kuma ɗaliban shi, amma Allah bai bani ikon ganin Sheikh Muqbil ba. Na yi gurin da na gan shi. Haka nan ɗan uwa kullum yake gurin ya haɗu da mutanen kirki. Yanzu ni ka gani nan ina samun kafa in tafi Madina zan ba zan tsaya wani jinkiri ba. Ba yana nufin Jami'atul Islamiyya ba, la.
Ina nufin jin zauna wurin malamai.
Sheikh Fauzan.
Ko a nan da na ce Madina, ko dan ka zauna gaban manyan malamai irin su Abdul Muhsin Al-Abbad da ire-iren waɗannan, da wannan Ruhaili, faƙihi ne. Wanne ne tsayayyen akan manhaji na salafiya, Sulaiman Ruhaili ko Ibrahim Ruhaili?
Sulaiman Ruhaili.
Shi Ibrahim Ruhaili akwai matsala, akwai matsala. Lokacin da na je wancan, na ɗan shafi mulera a majalisar shi. Tambaya ɗaya aka mai ranar da yake rufe karatun littafin Aqidatu Tahawiyya, a ranar ne naje. Tambaya ɗaya aka yi mishi akan yan bid'a, domin shi al-Imam Tahawi ya rufe littafin shi daga barrantar da kanshi daga duk yan bid'a. Sai suka wurgo tambaya ɗalibai akan yan bid'a da mu'amala da su da sauran wani abu dai da ya shafi wannan babin. Yawon Ahlus sunna kai tsaye ne, yadda mai littafin ya faɗa haka shi ma zai faɗa, da gaske haka ne, barranta ake. Amma sai ana ta wasu haka, ai haka, ai haka. Tun daga lokacin na ce na gane irin mutanen a dama na gane, saboda malamai ba sa shiru, duk sun faɗi matsayin shi a tuntun.
Jarhu wa ta'dil.
Eh, to wannan daɗa gaskatawa ne da tabbaci na gani. Ka faɗi magana kai tsaye, ɗan bid'a ba a karatu wurin shi, ba a zama tare da shi, ba a wani kawaici akan sha'anin ɗan bid'a. Ɗan bid'a yayi nan, kai kayi nan.
Kawai.
Wannan shine ka'ida na Ahlus sunna. Ma tsaya maka wasu dabaru, wasu dabaru, wasu dabaru na menene? Irin su Salman Auda abinda suke yi kenan, su Safar al-Hawali, su Aidul Qarni, wanda aka ce babban malamin sunna na duniya, wai Aidul Qarni, in ji wannan salafin da ake mun fatawa kan shi daga Amurka. Kan ji fa abin da yake faɗi a unguwan nan. Babban malamin sunna na duniya, bai faɗi Fauzan ba fa, bai faɗi Bin Baz ba, bai faɗi Bin Usaimin, bai faɗi Albani ba, bai faɗi Abdul Muhsin, bai faɗi kowane malami da ka sani na sunna ba, wai sai Aidul Qarni.
Mu ya san su. Inna lillahi.
Ni abin da nake cewa, usul ɗin da babbanci ne, usul ɗin ya babbanta, shine abin da za ku gane.
Almar'u ma'a man ahabba.
Eh, usul ɗin da babbanci. Ko kuna kan usul ne na salafiya, su suna kan usul ne na sururiya.
Na'am.
Don haka da babbanci fa. In ka tambaye su, su ce ba wani abu sururiya. Ai ina jin ba na karanta muku bayan da muke mayar mai da martani. Shi Salman Auda cewa yayi wai wannan suna dan araba kan musulmi ne, wai ba wani abu masu sururiya. Alhalin shine mafi girman ɗalibin Muhammad Surur Zain Abidin. Ko cikin Wikipedia ka duba as-sururiya, ko kuma ka duba Muhammad Surur Zain Abidin, abinda za ka gani kenan. Shi Muhammad Surur ya fito daga Syria, ya dawo ya zauna nan Saudiya, ya tashi ya koma London. Babban ɗalibin shi shine Salman Auda. A cikin Wikipedia ma haka aka rubuta. To ya za a yi babban ɗalibin dama ya yarda cewa su 'yan sururiya ne? Ai usul ɗin kuma a Wikipedia aka ce me sururiya? Salafiyatun ikhwaniyya.
Kwato.
An taɓa haka? A ce salafiyatun ikhwaniyya ba sa haɗuwa, diddani la yajtami'an. Amma shi an ce wai Muhammad Surur salafi ikhwani, ai ba zai yi ba. To irin wannan fikirar ta salafi ikhwani ita ce ta cika Najeriya, musamman nan arewaci. A nan arewa wannan shine fikira. In kana so ka karbu salafi ikhwani, za ka karɓi wurin mutane. Kana daina watsazin nan ka dawo na salafiya zalla, sai a ce kad kunta fina marjuwan amma qabla haza. Kafin ka fara yin wannan wa'azin da kai muhtarim, muna girmama ka, in ka kira mu, haka suka gaya mu akan ido na, in ka kira mu za mu zo, in kai kaza kaza. Amma yanzu kana wasu wa'azuzzuka da ba mu gane ba, kaza da kaza. Haka aka ce ma annabi ai. To ai sai ku zo da hujja da tarin jayita.
Amma babu hujja, zance ɗaya ɗaya ne na gaskiya. Amma a ce wannan ma gaskiya ne, wancan ma fa gaskiya ne, a to ai wannan ma da kake faɗi yanzu shi ma gaskiya ne. To ya nuna kai maɓannaci ne, domin ka ba da lasisin abu biyu makishiyantar juna da suna ɗaya. Ba zai yiwu ba. Amma baƙin jini za ka yi in ka tsaya ka shafa a fuskanka, to kaka ce ga gaskiya nan guda ɗaya. Fa hadhihi subul, wannan kuma fa wa anna hadha sirati fattabi'uhu wa la tattabi'us subula fatafarraqa bikum an sabili. Za ka yi baƙin jini. Aj'al al-alihata ilahan wahida inna hadha mene La shay'un ujab.
La shay'un ajib.
Wannan yake nuna ka'idar su ita ce ka'ida ta kai ta'addudin mazahib, kai ta'addudin aqaid. Ba zai yiwu ba. Sai an yi tahdidin aqida ɗaya. Abin da yake sa masu wa'azi suke gudun kalmar gaskiya, baƙin jini ne ba sa so. Kuma ba za ka ji daɗin imani ba har sai ka ƙuna a cikin baƙin jinin mutane, ka daina tsoron ƙauri. A lokacin za ka riƙa jin daɗi na imani, wato zaƙa halawatal imani. Zamani zai kai ka da in ka ga mutum ana sa shi a kabari, za ka ji cewa na gaba kai ne. Na gaba kai ne. Kuma daɗi za ka ji ranar haɗuwanka da Allah, ba gudu ba. Kada ka mutu face kana kyautar zato ga Allah. Husnul zan lokacin da za ka mutu, ga mutuwa, wa zanna annahu al-firaq, ka natsu cewa za ka tafi wurin masoyinka na gaskiya ne, wanda a duniya aka ƙika domin shi. Aljaza'u min jinsil amal. An ƙika domin shi. To in ka je sai ka ga sakamako daga irin aikin nan, ƙiyayyansu ya haifar da soyayyan Allah. Amma ka ƙi shi domin su. Aljaza'u min jinsil amal. Mutum in ya tafi sai ya ga ƙiyayyan ta can kuma, nan kuma soyayyan, duk soyayyanka da farin jinin ka ma ka kai Khomeini ma. Khomeini fa janazan shi na sha gaya muku, haka aka cicciɓo ta da helicopter aka kawo gawa saboda farin jini wurin khabisai. Farin jini wurin khabisai. Ko ba sa a hakan da aka ɗauko ta ana tafiya jan likafanin aiki, wannan ya ja nan, wannan ya ja nan, wannan ya ja nan, sai da aka tuɓe shi. Gawa an ɗauko ta amma ga ta tsirara duk cinyoyi waje.
Da sunan ƙauna.
Gawan yan bida'a kenan malam. Gawan yan bida'a.
Cin mutunci.
Cin mutunci mana. Cin mutunci.
Tozartawa.
Wannan tozarci ne ƙwarai. To irin wannan farin jinin duk a gama makashi, miliyoyi su zo janazanka, amma babu hudu'i, ba natsuwa, ba muwahidai. Muwahidai gudu suke yi. Babu muwahid da zai je janazanka yana jin haushin abin da kai ma tauhidi lokacin da kake dare, sai dai ya daɗa gaba. Duk ka gama kuma sai Allah ya fishi da kai, saboda ka ɓata saƙon manzon da ya turo. Shin ba Khomeini ke cewa wai ana ta buga ƙur'anan nan na Madina don a ɓatar da ƙur'anan asali? Eh, ana ɓatar da ƙur'anin asali? Wannan ƙur'ani da muke samu na Madina ana yi ne don a ɓatar da ƙur'anin asali? Da yake na. Na biyu, a imma kal'anbiya, a imman Shi'a kaman annabawa suke. A shi ne Nasiruddin Albani da aka gama bujiro su ya ce kowane ɗaya cikinsu ya isa a kafirta shi da shi, kowace ɗaya. Allah ya tsare mu. Wato tauhidin nan malam shine abin nan ɗin menene haja, wato guziri, menene ake ce mishi, kuɗin da kake kasuwanci da shi, jari. Yawa, shine jarinmu na zuwa lahira, shine jarinmu.
Allah kar ka raba mu da shi, hayyan wa mayyitan muna tare da shi.